الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل الجنة لمن أطاعه ولو كان عبدا حبشيا، والنار لمن عصاه ولو كان حرا قريشيا. والصلاة والسلام على الهادي المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ita ce ranar Asabat, rana ta 31 ga watan 1, miladiyar haihuwar Annabi Isa ibn Maryam in sahha 2026, wanda ya daidai da 12 ga watan Sha'aban, hijiriya ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447. Gashi Allah Subhanahu wa Ta'ala cikin ƙaddarawarsa da ganin damarsa ya haɗa fuskokinmu masu albarka a wannan dare mai albarka, a cikin wannan anguwa mai albarka ta Hausa Line, a nan Ajegunle Local Government, a kuma wannan jiha mai albarka ta Lagos, a kuma cikin wannan ƙasa ta Najeriya, a cikin wannan duniya ta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya datar da mu ga abin da yake so ya yarda da shi. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, Imam Shafi'i rahmatullahi alaihi yana cewa al'uqala'u khamsatun, ya ce masu hankali mutum biyar ne. Duk wanda baya cikin mutanen nan guda biyar, gurin da za a yi taron mahaukata, ko na ƙasa ko na jiha ko na ƙaramar hukuma ko a Ajegunle, za a iya shirya ya tafi, domin shi ma mahaukaci ne. Waye mai hankali na farko? Man arda khaliqahu qabla an yalqahu, wanda ya nemi yardar Allah tun kafin su haɗu da Allah, mai hankali ne. Mai hankali na biyu, man bana kabarinsa tun kafin ya shiga cikin kabarin. Wanda ya guji duniya ya barta tun kafin duniyar ta guje shi ta bashi. Mai hankali na huɗu, man hasaba nafsahu qabla an yuhasabu alaihi, wanda ya fara wa kansa hisabi tun kafin ran da za a tsaye da shi a masa hisabi. Mai hankali na biyar shine man salla fil jama'a qabla an yusalli al jama'a alaihi, wanda yake sallah cikin jam'i kafin ran da mutane za su yi jam'i su sallace shi. Ya ku bayin Allah, ga watan Ramadana na kusantar, watan Rajab ya tafi. Muhammad Hassan yana cewa: ya zallazi ma kafahu dhanbu fi Rajabin hatta asa rabbahu fi shahri Sha'ban, laqad adallaka shahru as-sawm ba'dahuma, fala tusayyirhu aidan shahri isyan, واتل القرآن وسبح فيه مجتهد، فإنه شهر تسبيح وقرآن. كم كنت تعرف ممن صام في سلف من بين أهل وجيران وإخوان، أفناهم الموت واستبقاك بعدهم حيا، فما أقرب القاضي من الداني. Yace ya kai wanda zunubi bai ishe ka a watan jiya, watan Rajab ba, har sai ka saba ma Allah a wannan wata na Sha'ban. Hakika Allah ya muku baiwa, ya mana baiwa, ya ma masu imani baiwa da watan azumi bayan Rajab da Sha'ban. To kada mu bibiyi wannan wata ya zama wata ne na saban Allah. Me ake buƙata? Watlul qur'ana, mi ta karatun Alqur'ani, wasabbih fihi mujtahidun, mu tsarkake Ubangiji muna tasbihi, muna masu ƙoƙari, fa innahu shahr tasbihun wa qur'ani, domin wata ne na tasbihi, na tsarkake Allah da karatun Alqur'ani. Kam kunta ta'rifu mimman sama fi salafin, mutane nawa ka sani wanda ba ra'uwar haka suna nan da ransu, ba su mutu ba?
Min bayna ahlin wa jiranin wa ikhwani, tsakanin ahalinka da makwabtanka da 'yan uwanka. A wannan shekarar barawar haka muna tare da Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, Allah ya gafarta masa. Barawar haka muna tare da Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, Allah ya gafarta masa. Barawar haka muna tare da Sheikh Habibu Yahaya Kaura, Allah ya gafarta masa. Dukkan su sun tafi. Ka dawo wurin masu mulki. Barawar haka General Muhammad Buhari yana nan raye, amma yanzu ya koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Da ɓangaren masu abin hannu, barawar haka Alhaji Aminu Ɗan Tata yana nan da rai, amma gashi duk sun riga mu sun tafi wurin Allah subhanahu wata'ala. To mu kuma Allah ya bar mu da rayuwa, maimakon mu amfana da wannan rayuwar tamu, wasu suna ta sakaci. Imamu Shafi'i ya ce mai hankali na farko wanda ya nemi yardar Allah a cikin al'amuransa tun kafin su haɗu da Allah. Ya ku bayan Allah, duk ibada da ɗan adam zai yi babu ikhlasi aikin banza ne, aikin banza ne. Ana ramma idan ya ja baki don ya burge wasu, ya yi asarar jan baƙinsa. Baban Gwale idan ya wa'azi don ya burge wani, ya yi asarar wa'azinsa. Ɗan agaji idan ya aikin agaji don ya burge wani, ya yi asarar aikinsa. Qul hal nunabbi'ukum bil
قل هل أنبئكم بالأخسرين أعمالا؟
Allah ya ce qul ga musu, hal nunabbi'ukum bil khasarina a'mala, bana ba ku labarin waɗanda suka yi asarar ayyukansu ba, su waye?
الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا.
Allah ya ce allazina dalla sa'yuhum fil hayatid dunya, su da suka bata ayyukansu na gidan duniya, wa hum yahsibuna annahum yuhsinuna sun'a, su kuma suna zaton cewa su sun kyautata ayyukansu ne. Allah ce ulaika allazina
أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا.
فحبطت Allah ce ulaika allazina kafaru bi ayati rabbihim, waɗannan su suka kafirce ma ayoyin ubangijinsu, wa liqa'ihi, da haɗuwa da Allah, fa habitat a'maluhum, Allah ya ɓata ayyukansu, fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna. Allah ce ba za mu tsaya ɓata lokacin mu wurin auna ayyukansu ba ranar tashin alƙiyama. Da wannan sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suka ciri tuta, har a tashi kiyama tarihin su ba zai shafe ba. Mu ɗauki sahabi ɗaya mu buga misali da shi, Abdullahi ibn Haram al-Ansari, mahaifin Jabir bin Abdullahi al-Ansari. Abdullahi bin Haram ya halarci yaƙin Badar. Bayan an dawo bai sami shahada ba, ya dawo da kunci da baƙin ciki da damuwa. Ɗansa ya ce babansu ya daina dariya. Jabir bin Abdullahi al-Ansari ya ce tun da babansu ya dawo daga yaƙin Badar bai ƙara ganin dariyar shi ba, saboda ya je yaƙi ba a kashe shi ba. Da shekara ta zagayo za a tafi yaƙin Uhudu, Abdullahi ibn Haram al-Ansari ya kira ya Jabir bin Abdullahi al-Ansari, ya ce kai, zan bar maka wasiya. Ya ce kaga wannan yaƙin da za mu tafi, ya ce ba zan dawo ba in Allah ya yarda. Saboda ka ga amanar ƙanninka nan, ka ciyar da su halal, ka shayar da su halal, ka tufatar da su halal, ka ba su tarbiyya. Na danka wannan amanar a hannunka, mu za mu tafi wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Abdullahi ibn Haram ya shirya ya tafi yaƙin Uhudu, ya soka a sokar, ya sara a sarar, ya daka a dakar. Ƙarshe aka gama yaƙi, ana duba gawawwaki, sai gagawar Abdullahi ibn Haram al-Ansari ya samu shahada. Ƙannin Jabir suka zo suna kuka. Annabi na cikin khaima, ya ji kukansu lafiya? Aka ce yayan Abdullahi ibn Haram ne suke kuka, babansu ya mutu. Manzo Allah sallallahu ya ce da sun ga abin da Allah ya nuna min, da yanzu sun canza kukansu ya koma dariya. Can sai ga Jabir ibn Abdullahi al-Ansari ya zo a fusace. Annabi ya ce saki ranka. Annabi Muhammad ya ce tunda Allah ya halicci wannan duniyar, babu wani mutum da ya taɓa mutuwa a filin daga Allah ya dawo masa da ransa, Allah ya tashe shi, suka yi magana da Allah baki da baki. Ya ce sai babanku, babanka Abdullahi ibn Haram al-Ansari. Allah ya tambaye shi, me kake buƙata?
Ya ce, Ubangiji, ina so a ƙara mai da ni duniya in kuma fita yaƙi don daga kalmarka a kashe ni. Allah ce, na yi alƙawari, duk wanda ya taho ba komawa. Sai ce, to ya Ubangiji, a albishir ga sauran mutanen duniya, mutuwa a hanyar Allah don neman yardar Allah ba ta haifar da damuwa ko baƙin ciki. Nan take Allah ya saukar da waɗannan ayoyi: wala tahsibanna allazina qutilu fi sabilillah
ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون.
Bala ya Allah ya ce, wala tahsibanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata, kar ku taba zaton waɗanda aka kashe su a hanyar Allah su matattu ne. Bala ahya'un inda rabbihim yurzaquna, su rayayyu ne a wurin ubangijin su ma ciyar da su ake yi, Allah azurta su yake yi. Ya suke ciki? Farihina.
فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Har ma Allah ya ce farihina bima atahum Allah min fadli, suna cikin farin ciki da abin da Allah ya ba su daga falalansa, sun samu shahada daga lahira. Wa yastabshiruna bil ladina lam yalhaqu bihim min khalfihim, suna albishir ga waɗanda ba su haɗu da su ba a bayansu. Me suke ce musu? Allah khawfun alaihim wala hum yahzanuna, babu tsoro a gare ku matuƙar kuna neman yardar Allah, kuma babu baƙin ciki. Allah ka sanya mu cikin su. Ya ku bayan Allah, mu nemi yardar Allah a cikin al'amuran. Sabon annabi wurare daban-daban Allah ya yarda da su, sun yarda da Allah. Laqad radiyallahu anil mu'minina.
لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم.
Laqad radiyallahu anil mu'minina, hakika Allah ya yarda ga mu'minai. Wasu mu'minan? Sabon annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idh yubayi'unaka tahta shajara, lokacin da suka yi maka mubaya'a a bai'atar ridwana a ƙarƙashin bishiya. Fa alima ma fi qulubihim, Allah ya san abin da ke cikin zukatansu, imaninsu na gaskiya ne, ba na ƙarya ba ne. Allah ya ƙara cewa wasabiquna lawwaluna.
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه.
والذين اتبعوهم. Allah madaukakin sarki ya ce wasabiquna lawwaluna, magabata na farko, min almuhajirin, da waɗanda suka hijira, wal ansari, da mutanen Madina, wallazina tabauhum bi ihsan, da waɗanda suka bi bayan su da kyautatawa, radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da Allah. Ya ku bayan Allah, mu nemi yardar Allah. Wata rana wani bawan Allah ya zo ya tambayi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce, ya Rasulullahi, me ya tsantsar ikhlas? Manzon Allah ya kalli wanda ya wannan tambayar ya ce, to ka yi haƙuri, ni ma mala'ika Jibril ya zo in tambaye shi. Annabi fa aka tambaya, ya ce zai tambayi mala'ika Jibril. Annabi ya tambayi mala'ika Jibrilu, me ya tsantsar ikhlasi? Mala'ika Jibril ya ce, to ni wannan amsar ba a baki na baka ji ta ba, amma in Allah ya aiko ni zan zo maka da amsar. Mala'ika Jibrilu Allah ya aiko shi ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ikhlasi wani sirri ne na Allah. Allah na jefa shi cikin zukatan bayi waɗanda Allah ya zaɓa. Saboda haka jama'a, yi don Allah, yi don neman yardar Allah, to sai zaɓaɓɓen Allah. Shi yasa Imamu Shafi'i ya ce mai hankali na farko, man arba khaliqahu qabla an yalqahu, wanda ya nemi yardar mahaliccinsa kafin su haɗu da Allah. Mai hankali na biyu, man bana qabrahu qabla an yudkhilahu, wanda ya gina kabarinsa tun kafin ya shiga. Ka sai cebur da diga da madingiri ka je ka tona kabari, ba shi annabi yake nufi ba. Wasu kyawawan dabi'u gare ka wanda ran da baka mutane za su ba da shaida a kanka. Dole sai mun zamto masu gaskiya, mu zamto masu amana, masu cika alƙawari, masu kiyaye sallah akan lokaci, masu girmama iyaye, masu kyautata maƙwabtaka, masu sadar da zumunta, masu sauƙi a kasuwa. Yanzu ga watan Ramadana na zuwa, wani yanzu gaba ɗaya zai buɗe taskokin masifa a harkokin kayansa, da an yi magana ya ce Ramadana ya zo. Wanda abokan zamanmu su idan lokacin ibadarsu ta yi, sauƙi suke da rangwame da rukusa ga al'ummarsu. Amma mu dan a jefa wa addinin mu baƙin jini, wani na nan ya sayi gero tun da ya san ana shan kunu, Ya ɓoye. To gashi nan Allah ya karya geron. Saura wanda ya sai geron ya ɓoye, shi ma Allah ya karya shi. Yanzu wani na nan ya sayi shuga saboda yan uwan shi musulmi su shiga musiba, ita ma sigar Allah ya karya ta. Wanda bai ce amin ba, shi kuma Allah ya sa ya targaɗe. Wata ne na alfarma, wata ne na sauƙaƙa ma al'umma. Ya ku bayan Allah, wata rana an yi mutuwa zamanin Annabi Muhammad. Annabi sai ya miƙe, an zo wucewa da gawa, mutane na ta faɗin alkhairi, ai wani ne mutumin kirki, mutumin alkhairi. Annabi bai ce komai ba, kawai ya ce wajabat. Annabi ya shiru da bakinsa. Ba da yawa aka zo wucewa da wata gawa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya saurari jawaban mutane, ai wani ne ya rasu, baka gane shi ba, na Ajagule wannan na Hausawa nan kai ka da alhamdulillah, ai yanzu mutane za su ji daɗi. Annabi bai ce komai ba, shi ma ce wajabat. Aka wuce da gawa. Sahabbai ba su da duhun kai, suka ce ya Rasulullah, an wuce da gawar farko an faɗa alkhairi, ka ce wajabat. An wuce da gawa ta biyu an faɗi sharri akan ta, ka ce wajabat. Annabi ya ce ta farko aljanna ta wajaba akan ta, ta biyu wuta ta wajaba akan ta. Antum shuhada'ullahi alal ardi, ku shaidun Allah ne a ban ƙasa. Duk wanda aka faɗi mummunan halinsa bayan mutuwarsa zai bi shi a kabarinsa. Duk wanda aka faɗi kyakkyawan halinsa bayan mutuwarsa zai bi shi kabarinsa. Saboda haka bayan Allah, mu gyara kabarinmu da me? Da kyawawan ɗabi'u. Wani malami yana almautu babun wa kullun nasi dakhiluhu, fa ya laita shi'ri ba'da al-babi madaru الدار دار نعيم إن عملت بما يرضي الإله وإن خالفت فالنار هما محلان ما للمرء غيرهما فاختر لنفسك أي الدار تختار. Yace mutuwan nan da kuke ta ji ana faɗi, yake cewa wato wata irin ƙofa ce, kowa sai ya shiga. Yace kai can waƙarsa, bayan wannan ƙofar sai wani gida. Qulta bima yurdil ilahu, in ka aikata abin da Allah ya yarda da shi, wa in khalafta fannaru, in ka saba kuma wuta. Huma ma Allah, masauki ne guda biyu, malil mar'i ghairihima, dan adam bai da wani masauki bayan su. Shi yasa abu uku suna da sauƙi lokacin da kake da rai, ran da ka mutu ba abin da ya kai su wahala. Jama'a, ruwan sha na da sauƙi lokacin da kake da rai, idan ka mutu ruwa na da wuya. Jama'a, inuwa na da sauƙi lokacin da kake da rai, idan ka mutu inuwa na da wahala. Jama'a, hanya tana da sauƙi. Yanzu daga nan Ajagula akwai wanda ya san hanyoyin da zai jajjagula ya gan shi a Agege. To lahira layi biyu ne, fariqun fil jannati, in dai ba a ganka a hanyar aljanna ba, wallahi kana ta wuta. Yan uwa al'ummar musulmi, don Allah mu zamto masu gaskiya, don Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
Mu dinga cika alƙawari, don Allah ya ce wa aufu bil ahdi.
وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا.
Mu mayar da amana, inna Allah ya murukum.
إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل.
In za mu magana mai adalci, wa idza qultum.
وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى.
Sanda za mu ba da labari, mu ba da labarin alkhairi, wa qulu lin nasi.
وقولوا للناس حسنا.
Wanda babarsa da babansa suke raye ya kyautata musu, wa qada rabbuka.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا.
Duk wanda ke da yan uwa ya sadar da zumunci akan su, wa taqullaha allazi tasaaluna.
واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
Allah kana Da waɗannan kyawawan ɗabi'u ne, ‘yan uwa al'ummar musulmi, za mu gyara zaman kabarinmu. Mai hankali na uku, man taraka duniya qabla an tatrukahu, wanda ya bar duniya tun kafin duniya ta bar shi. Samaniyatun tajri ala nasi kullihim, fala budda an tajri alayka samaniya: sururun wa huzunun wa ijtima'un wa furqatun wa usrun wa yusrun thumma suqumun wa afiya. In dai zaman duniya za ka yi a wannan duniyar, To wallahi sai ka gudana cikin ɗayan takwas ɗin nan, kuma ba makawa. Yau wani na nan cikin farin ciki, an sa ranar aurensa, wani kuma ya je kwanda baƙin ciki, ya saki matarsa. Haka duniya ta gada. Yau wani ya ci ribar da bai taɓa cin irinta ba, yau kuma wani ya yi asarar da bai taɓa yin irinta ba. Yau an ɗauki wani aiki, yau an kori wani aiki. Yau wani ya samu admission, yau kuma wani an yi dismiss ɗin shi a makarantar gaba ɗaya. Wajtima'un, gashi mun haɗu yanzu, ba gashi mun haɗu a wurin wazin nan ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, a wannan anguwar yau wani an yi wazin ƙarshe da shi kenan. Allah ya sa ba ni ba ne. A ta Allah ba ruwansa. Ana ranna kai ma Allah sa ba kai ba ne. Wa furqatun, wallahi wani kagan aka tashi a wazin nan, kai da ƙara haɗuwa da shi sai filin alkiyama. Wa usurun, yau wani na cikin tsananin bala'i, dan yanzu wani ya zo wurin wa'azin nan ne in za a yi walima ya ɗan samu ya take cikinsa, domin haka ya wuni. Wa yusurun, yau kuma wani na cikin sauƙi, duniya ta kai mai karo. Summa suqumun wa afiya, sannan wani yau ba lafiya, wani cuta ta kama shi, yau kuma wani ya warke. Yau an kai wani asibiti, yau an sallamo wani. Yau wani ciwon da ke yake fama da shi, duk likitocin Najeriya ba su iya duba shi, sai an yi ƙasar waje da shi. To haka duniya take. Shi yasa ma Alqur'ani ya ce duniyar gaba ɗaya abubuwa takwas ke cikinta. Zuyina linnasi hubbu shahawati.
زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث، ذلك متاع الحياة الدنيا.
Wallahu.
والله عنده حسن المآب.